Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa, kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Abin Alfahari Na na Sa'adatu Waziri Gombe, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce sun rabu cikin wasa da dariya gami da faɗin sai sun haɗu a waya. Amal ta wuce makaranta yayin da Aliyu ya wuce ofis. Aikin ranar sama-sama ya yi ya wuce wurin Aisha, inda ya gabatar mata da Yawo matsayin uwar ɗaki. Duk abin da take so za ta yi mata, ko akwai abin da ke damunta ta yi saurin sanar da Yawo. Ya ƙara da cewa ta duba gidan, ta shiga ko ina ta gani in akwai abin da take buƙata. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Tare suka zagaye ko ina, ita kam alhamdulillah sai godiya, ko mijinta ko mahaifinta ba za su wuce haka ba. Fashewa ta yi da kuka tana masa godiya. Hakika ba ƙaramin asiri ya rufa mata ba. Cikin kuka ta ce, yayana, yadda ka rufa min asiri duniya da lahira, Allah ya biya ka, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi. Amin Aisha ya amsa. Ya ce ba sai kin gode min ba, ni dai burina ki cire damuwa a ranki, ki saki ranki, ki ci gaba da addu'a. Allah ya kawo miki komai cikin sauƙi, ya kuma warware dukkan wata matsalar ki. Ya kalle ta ya ce addu'a ɗaya zaki min, Allah ya bar ni tare da Amal ɗina, ya kaɗe duk wani fitina da tashin hankali a tsakaninmu. Aisha, ina son Amal, ita ce burina, ita ce tunanina. Aisha, Amal ita ce rayuwata, ki min addu'a Allah ya bar ni da Amal har ƙarshen rayuwata. Ta yi murmushi, na sani yayana, ni kaɗai na isa shaida a san da kake yi wa Amal da ma sauran mutanen duniya. Dama ina maka wannan addu'ar, amma zan ƙara insha Allah a cikin kowane sallah ta farilla ko nafila. Allah ya barka da Amal. Ya murmushi, na gode ƙanwata, kin gama mun komai. Ya ce zan wuce, zan dinga zuwa ina duba ki in na samu lokaci, zan kuma dinga kiran ki a waya in akwai wata matsala sai ki kira ni. Ga sabuwar lamba, ban san wani zargi ko rashin fahimta ya shiga tsakanina da Amal. Don haka kar ki kira ni a layina na ainihi, ki kira ni a wannan lambar, ba wanda ya santa sai ke. Don haka duk lokacin da na ji ta yi ƙara na san ke ce. In kin kira ban ɗauka ba, ta yiwu ina tare da Amal ne. In akwai saƙo na gaggawa sai ki min text. Ta karɓa, na gode yayana. Nan suka yi sallama inda ya barta da Yawo da 'yan jikokinta suna hira. A kwana tashi ba wuya, Aisha ta saba da sabuwar rayuwar da ta tsinci kanta. Kowane kwanan duniya cikin ta girma yake, tana kuma ƙara sabo shaƙuwa da ƙaunar abin da ke cikin nata. Ya wake mata komai, hatta girki sai abin da take so za a mata. Takan yi waya da Amal lokaci-lokaci su gaisa, su ɗan yi hira, su yi sallama. Haka kusan kullum sai ta yi waya da iyayenta. Kowane kwana biyu ke zuwa duba ta, abu guda ke damunta. Wani lokacin kewa, in har ta ji kewar ya mata yawa, takan fita gidan Yawo su ta hira, wata ran har kwana take a can, ko ta kira 'yan biyu su taya ta kwana. Aisha ta tsinci kanta cikin wata sabuwar rayuwa tamkar mafarki ko wani al'amari. Kuskure ɗaya ya canza dukkan rayuwarta. Tabbas ba don wannan cikin ba, da yanzu tana cikin 'yan uwanta da iyayenta, da ba ruwanta da wani fargaba ko tsoro. Wani lokacin takan yi kuka, yayin da wani lokacin takan yi murmushi. Ta gode wa Allah da ya sanya tausayinta da ƙaunarta a zuciyar Aliyu har ya mata wannan babban taimako. Takan masa addu'ar da ya nema da kuma sakayya da gidan aljanna da addu'ar Allah ya bar shi da Amal ɗin duniya da lahira. A kwana tashi cikin Aisha ya shiga wata 5. A nan Yawo ta ba wa Aliyu shawarar ya kamata Aisha ta fara zuwa awon ciki don samun lafiyarta da na abin da ke cikinta. Hakan ko aka yi, Aliyu ya nemi asibiti mai kyau da tsada. Aisha ta fara ganin likita. Duk wani gwaji da ya kamata a yi wa mai ciki an mata, kuma ita da bebin duk lafiya. Don haka suka bata bayan sati 4 ta dawo. Wurin cike fam da katin asibiti duk sunan Aliyu aka yi. Duk inda ake buƙatar sunan uba, sunan Aliyu ake cikewa da shi. Ita kanta Yawo tana mamakin yadda Aliyu ke komai, ba mijin Aisha ba da aka bata labarinsa. Yadda suke wuni tare ya kamata a ce ko a waya su ji yana kiranta. Ita dai bata ce komai ba, ta ja bakinta ta yi gum. Wata rana Aisha ta tashi da matsanancin zazzaɓi da ciwon mara. Haka nan lokacin Yawo ta yi tafiya da 'yan biyunta za ta kai su hutu garinsu ta dawo. Haka ta dinga daurewa tana kwance har dare. Aliyu ya mata waya ta ce ba komai saboda ba ta son ɗaga masa hankali. Bayan sun yi sallama wurin ƙarfe 11 dare ciwon ya tsananta.
Ta kasa jurewa, ta sa ta ɗauki waya ta buga masa, amma hakan waya ya yi ƙararsa ya gama ba a ɗauka ba. A lokacin da ciwon ya tsananta ga Aisha daidai wannan lokacin, Amal da Aliyu suna tare, wayar da Aliyu ke waya da Aisha. Shi ma ya ɓoye ta tana falo don gudun kar Amal ta gani ya haifar da wani zargi ko tashin hankali tsakaninsu. Bayan Aliyu da Amal suna tare, bacci mai nauyi ya ɗauki Amal. Yayin da Aliyu ya zura mata ido yana mata kallon so, yana jin wani irin ƙaunarta mai tsanani yana huda dukkan wani rami na jikinsa. Yana ratsa shi, son ta ƙaunarta tattare da ɗawainiya da shi. Ya sa mata ido yana murmushin jin daɗi, alamar yana cikin nishaɗi. Dama ya maida ta al'adarsa duk lokacin da ya zura mata ido yana jin ƙaunarta, gami da ya halittarta da godiya ga Allah da ya mallaka masa ita. Gami da addu'ar Allah ya bar shi da ita, wannan lokacin yana ɗaya daga cikin lokutan da ya fi so a rayuwarsa. Ƙarar waya Amal ta katse masa abin da yake, ya maida hankalinsa kan wayarta gami da mamakin wake kiranta cikin dare haka. Ganin sunan Aisha ya sa gabansa ya mummunan faɗuwa. Bai ɗaga wayar ba, ya yi saurin katse ta gami da goge kiran ya kashe wayar. Ya miƙe da sauri ya nufi falo don ɗaukan wayar tasa. Nan ko tashin hankalinsa ya ƙaru ganin Aisha ta kira sa ba iyaka. Ya yi saurin kiranta, "Ƙanwata lafiya kuwa?" Daga jin muryarta ya san ba lafiya ba. "Yaya na ka taimake ni, ciwon mara azabar ta min yawa. Na kasa jurewa, da baka ɗau wayar ba na yi tunanin kiran Amal akan kiran asalin layinka don kar ta gani ta zargi wani abu. Shi yasa na kira ka, nan na san kuna tare. Kora ta ɗauka idan ta ce maka ni ne na san zaka gane dalilin yasa na kira ta kenan cikin dare. Ka yi haƙuri yayana, na shiga haƙƙinka da daddaren nan." San bai son tafiya ya bar Aisha a haka, sannan bai son wani zargi ko tashin hankali ya kunno tsakaninsa da Amal. Yanzu haka bai san wani abu zai faɗa mata ba. Dole ya shirya amsa tambayoyin da za ta masa. Ya duba agogo ƙarfe 4:30 na asuba. Ya ɗau waya zai buga mata, sai gani yayi ashe ya bar wayarsa ta asali a gida. Ya dafe kai yana neman mafita daidai lokacin Aisha ta farka ya maido hankalinsa kanta. "Sannu ƙanwata, ya jikin naki?" Ta yi murmushi, "Da sauƙi yayana, yanzu kam bana jin wani ciwo sai dai rashin ƙarfin jiki." Ya ce, "Alhamdulillah, shi ma in kika samu hutu kina cin abinci za ki ji daidai. Gobe yawo za ta dawo, kafin nan ki ci gaba da kwanciya a nan don samun hutu da cikakken kulawa a asibiti. Komai za su miki, ba za ki samu matsala ba. Sannan ni ma zan zo idan aiki ya min sauƙi, zan kuma dinga buga waya in ji ya jikin naki." Ta yi murmushi, "Na gode yana." Ya girgiza mata kai gami da murmushi, "Kar ki damu ƙanwata, yayin nan naki komai zai miki." Yana maganar yana ƙoƙarin jan bargo yana gyara mata. Kallonsa take tana jinjina irin halin ƙwarai da kyautatawa irin nasa. Har ya fita tana kallonsa. Daidai lokacin wata nas ta shigo ta gaishe ta gami da mata ya jiki, ta ƙara da cewa, "Kin yi dacen mijin ƙwarai mai son ki, tunda aka kawo ki bai zauna ba, yana kan kafarsa. Gaskiya ki riƙe shi hannu bibbi, irin su kaɗan ne a zamanin yanzu." Dam ta ji gabanta ya faɗi. Tana juya maganar nas ɗin a ranta har nas ɗin ta yi abin da za ta gama ta fita. Aisha na duniyar tunani. A gida Amal ta tashi a ruɗe, abu kamar wasa ya zama gaske. Babu Aliyu. Ta tambayi kowa a gidan tun daga kan masu aiki da masu gadi, a nan ta ji labarin ya fita da mota tun 12. Da sauri ta ɗauki waya don buga masa, ga mamakinta wayar ta a kashe, sannan ga wayar Aliyu a gida. Nan ta shiga kaiwa da kawowa ta rasa me ke mata daɗi. Ta fashe da kuka. Shin menene ya taso wa Aliyu da har ba zai faɗa mata ba zai fita? Shin menene ke faruwa ne? Ita fa ta kasa gane kan Aliyu a kwanakin nan. Da ta zaci Aisha ce, to yanzu Aisha ta tafi, amma kuma Aliyu bai canza ba, sai abin da ya ƙaru. Abin ma har ya kai ga fita cikin dare. Nan ta kwanta ta ci kukan da ta ƙoshi. Tunani ko ba irin wanda ba ta yi ba. A hakan ya shigo ya same ta. Gabansa na faɗuwa, Amal ya kira sunanta cikin murya mai rauni da ruɗani. Nan ta ɗauko kai ta kalle shi, ganin yadda idanta ya rine ya yi ja ya tada hankalinsa. Gaba ɗaya jiransa ya yi baƙi. Ya tsani ganin Amal a cikin halin kunci ko na ɓacin rai. Tsanar kansa ya kama shi. Yau ya zama silan ɓacin ran Amal ɗinsa da ya yi alkawarin sa ta farin ciki da kau da duk wani ɓacin rai a rayuwarta. Da gudu ta kusa da shi tana kuka, "Aliyu ina ka shiga? Ka bar ni cikin tashin hankali da tunani. Aliyu ka san bana iya jure rashin ka ko na ɗan ƙaramin lokaci ne." Ya shiga ruɗani sosai ga santa mai tsanani da tausayinta a ransa. Ya Allah ka kawo min mafita, ka bani ikon cika alkawarin da na ma Aisha. Ya Allah ka bar ni da Amal ɗina, ya Allah kar ka sa in ɓata wa Amal a dalilin wannan al'amarin. Ya Allah ka kawo mana mafita da sassauci, ya Allah ka ga niyyata. Ya ɗago da ita ya sa hannayensa biyu ya tallafi fuskarta. "Karki kuka Amal ɗina ko kaɗan, ban son ganin hawaye ko wani ɓacin rai ko tashin hankali a fuskarki. In kina son Aliyunki, kina son ganinsa cikin farin ciki ba cikin damuwa ba, to ki kasance cikin farin ciki. Damuwarki tana tada hankalina. Ina samun duk wata nutsuwa da kwanciyar hankali Da farin ciki na daga murmushinki, daga kwanciyar hankalinki. Duk inda nake, in har zan tuna Amal ɗina tana cikin farin ciki da kwanciyar hankali, to ni ma zan kasance cikin kwanciyar hankali. In kuwa na tuna kina cikin tashin hankali, ni ma nawa hankalin ba zai taɓa kwanciya ba. Na ga kina bacci kuma fitar gaggawa ta kama ni, ban san tashin ki in katse miki bacci. Na zata zan je in dawo kafin ki tashi, ban ɗauka zan jima haka ba. Baki ga ban fita da waya ba ma, ki haƙuri mai Amal. Yanayin aiki na ne, koyaushe ta kama fita zan yi. Dole ko dare ko rana, please kar ki ɗaga hankalinki, kin ji? Aliyu na tare da ki kuma insha Allah ba abin da zai samu Aliyunki. Ki ta min addu'a Allah ya ga kyakkyawan niyyata ya bani nasara akan abin da na sa gaba. Kukanki da tashin hankalinki zai karya min gwiwa, yayin da yardarki gare ni da kwanciyar hankalinki zai bani ƙarfin gwiwa. Ya share mata hawayen da ke zuba ya ce, Amal, kin yarda da ni? Na yarda da kai Aliyu, ta faɗa cikin sanyin murya, ta ƙara da cewa ba za ka sake ganin wani tashin hankali ko zargi ko rashin yarda tare da ni ba. Zan taimaka addu'a Allah ya baka nasara ya kuma tsare min kai Aliyu na. Ya ji daɗin kalamanta sosai har san riƙota yana jin ƙaunarta game da jinjina irin ƙaunar da yake yi wa Amal. Kamar yadda Amal ta faɗa wa Aliyu, a haka aka bar maganar, ta kauda dukkan wani zargi a ranta kuma ta maida al'amarinta ga Ubangiji. Tsananin santa da ƙaunarta da ta gani a idon Aliyu kaɗai ya wadatar da ita. A duk lokacin da sheɗan ya yi ƙoƙarin mata saƙa a zuciya sai ta yi saurin yaƙarsa da addu'a. Al'amarin Aliyu da Aisha kuwa haka ya ta ɗawainiya da zirga-zirga tsakanin asibiti, gidansa, ofis da gidan Aisha. Ranar da aka sallame ta, Yawo bata dawo ba, shi ya ta ɗawainiya da ita, kula da ita da irin abincin da take so, ya fita ya siyo mata da irin abin da masu ciki ke buƙata. Haka zai zuba mata ya sa ta a gaba sai ta ci ta sha magani. Yana yawan yi mata hirar dariya don ta yi murmushi, wannan ya sa Aisha ta kasance cikin nishaɗi. Daga inda aka ce Aliyu ya tafi za ta fara kewarsa, za ta kasance cikin tunaninsa. Ranar da Yawo ta dawo ta samu Aliyu gidan Aisha. Ya ji daɗin ganinta sosai, ya dinga jin tamkar wani nauyi ya sauka a kansa. Don gaskiya dama bai jin daɗin yadda daga shi sai Aisha, duk da ba wata dangantaka ta so ko wani abu a tsakaninsu, amma yana gudun keɓewarsu ba kowa. Hakan dole ya zama masa, yana ƙoƙarin kaucewa da addu'a don neman tsari daga sharrin mutum da shaiɗan. Bayan sun gaisa da Yawo, ya miƙe gami da faɗin, Yawo ni zan wuce, don Allah a kula da ƙanwata da kyau. Idan da hali ma ki dawo gidan da zama, in ba zan takura miki ba. Ta ɗan risina. A ba komai ranka ya daɗe. Duk da ma wata nawa ya saura, yanzu ma dole ta sa ni tafiyar ai. Insha Allah ba zan kuma matsa ko ina ba sai ta haihu. Yayi dariyar jin daɗi, na gode Yawo, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya. Amin, ta amsa tana wage baki. Kuɗi masu yawa ya ciro ya bata, sannan suka yi sallama ya fita. Bayan fitar Yawo ta kalli Aisha suka gaisa, ta mata sanne da jiki, Aisha ko ta mata sanne da hanya. Yawo ta ɗan kalle ta ta yi shiru, sannan ta ce, Aisha, in ba za ki damu ba in miki wata tambaya. Ina jin ki, in ji Aisha. Yawo ta yi jim, sannan ta ce, wani ina mijinki ne baban yaron cikinki? Ina ƴan uwanki? Ai ya sani na kamar oga bai da wata ƙanwa tsaranki, kusan duk na san ƴan gidansu da danginsa. Ko ke dangin matarsa ce? Dan na ga yana kula da ke sosai. Na ga yana tsananin son matarsa da har zai iya mata komai. Ras gaban Aisha ya faɗi, hankalinta ta ji ya tashi, ta rasa amsar da za ta bata. Lokacin Aliyu ya shigo da alamar kuma ya ji zancen su. Ya dawo saboda ya manta wayarsa. Wani mugun kallo ya ma Yawo da yasa ta shiga taitayinta, hanjin cikin ta ya kaɗa. Ta yi da na sanin kalamanta, ya ce, ba wannan na ajiye kike ba. Ina ruwanki da rayuwarta, ba na son shishigi. Kin yi na farko, kin yi na ƙarshe, aikin ki ki kula da ita. Bayan shi ban ce ki dinga sawa mutane ido ba. Idan haka ya sake faruwa za ki gamu da fushina. Ke babba ce, ki kama girmanki, kar ki bari mutuncinki ya zube a idona. Kai haƙuri yallaɓai. Ya ce, tashi ki wuce gidanki, idan ana buƙatar ki Aisha za ta neme ki. Nan ta miƙe ta fita jiki ba ƙwari, tuna hawaye ke tsere a idon Aisha. Ta fashe da kuka, ya durƙusa gabanta, haba ƙanwata, me yasa zaki ɓata hawayenki a banza? Wasu mutane haka suke, ba su da aiki sai sa ido, amma insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Cikin murya kuka ta ce, yayana, tun yanzu ma kenan bebi na ciki, ina ga idan abin da ke ciki na ya zo duniya. Bayan mutane ma shi ma sai na fuskanci irin tambayar da ya wuce min. Yau daga gare shi, waye mahaifinsa, su waye danginsa? Ya murmushin da ya ƙara masa kwarjini ya ce, ƙanwata, me yasa kike damuwa? In dai ina da rai da lafiya to zan zame wa ɗanki uba, zan zame masa dangi, haka nan zan fuskanci duk wasu mutanen duniya da tambayar su saboda ke. Insha Allah ba zan bari ki wulaƙanta ba. Don haka kwantar da hankalinki. Ya miƙe yana kallonta ya ce, to ɗan yi murmushi mana. Nan ta yi dariya ya ce, yauwa Aisha, gami da faɗin sai da safe. Ya juya ya ja mata ƙofa ya tafi.
Yayin da ta bi shi da kallo, zuciyarta tana bugawa. Kalmar nan da ya faɗi Aisha na tamkar ya saukar mata tare da ciwon son shi. Wannan kulawa da Aliyu ke bawa Aisha ya jawo ta saba ta shaƙu da shi har ta kai ga faɗawa son shi, abinda ba taɓa zata ba zai faru da ita ba. Son mijin aminiyarta da ke matuƙar ƙaunarta da zuciya ɗaya. Aliyu ya gama min komai, hatta ɗan ciki na ya yarda zai bashi sunansa ya zame masa uba. To me ya saura in ba ya ban matsayin matarsa ba? Tuni ta lamshe ido tana hango rayuwar da za su yi da Aliyu da abin da za ta haifa. Lokaci guda ta ji soyayyarsa mai ƙarfi na shigarta, ta yi nisa sosai a tunaninsa. Tuni Amal ta faɗo mata, hankalinta ta ji ya tashi, zufa na fito mata, tuni gumi ya jiƙa ta tas. Aisha, kina mafarki, ki sauran farkawa. Aliyu ya ɗauke ki matsayin ƙanwa. Aliyu bai taɓa kallon wata mace bare ya so ta in ba Amal ba. Aliyu mijin aminiyarki wacce kuke son juna, ta yarda da ke, za ki ci amanarta. Tun ta fashe da kuka, ya Allah, ya zan yi da raina da ciwon son mijin aminiyata? Yau na banu, me yasa haka ya faru da ni? Wani irin soyayyar Aliyu nake ji a raina lokaci guda ya shige ni. Rufe ido ta yi tana hango Aliyu da Amal a idanta, wani kishin Amal mai tsanani ya rufe ta. Ta dinga jin Aliyu nata ne, tunda Aliyu ya mata komai auren nata ma zai iya yi. Al'amarin ya tsananta gare ta wanda sai da ta haɗa da addu'a sannan ta samu sauƙin abin, har ma ta iya bacci wanda rabinsa cike yake da mafarkin Aliyu. Daidai wannan lokacin Aliyu yana can tare da Amal ɗinsa suna zuba soyayyarsu kamar za su cinye juna don tsananin so da ƙauna. Lokaci guda rayuwar Aisha ya canza, ta tsinci kanta a wani mawuyacin hali na tsananin son Aliyu, mijin aminiyarta, masoyiyarta wacce take jin ba za ta iya cin amanarta ba. Sai dai fa son Aliyu da take ji a halin yanzu ya fi ƙarfin so da ƙaunar da take yi wa Amal. Sai tana jin za ta iya komai don ta samu Aliyu. Haka zuciyarta ta dinga raya mata, ai ita ma mace ce kamar Amal, bata rasa komai ba, don haka za ta iya samu da mallakar abin da Amal ta samu ta mallaka, wato Aliyu. Gashi zai rufa mata asiri ya zame wa ɗanta uba. To me yafi wannan? Wata zuciyar kuma na gargaɗinta kada ta yadda ta ci amanar Amal da shi Aliyu da bai san tana yi ba. Addu'a ta duƙufa da yi ba dare ba rana, amma ina, tamkar ana ƙara mata son Aliyu ne. A kullum ya zo duba ta, takan zauna ta zuba masa ido, son shi na ƙaruwa a ranta. Sanye yake da ƙananan kaya sun matuƙar masa kyau, hannunsa riƙe da waya yana magana yana murmushi. Take ya mata kwarjini, ta ji tamkar ta ruga da gudu ta taro shi. Tsananin ƙaunarsa da begensa na ƙara shigarta. Hawaye ta ji ya ciko mata ido, tausayin kanta ya kama ta. Wayyo Aisha, kina so ma kanki wahala. Ya zaki da son mijin aminiyarki da baki da niyyar cutarta ko cin amana? Ashe dama haka jarabar so yake? Ta tuno ƙawancensu da ƙaunarsu da Amal, hankalinta ya daɗa tashi, sai dai duk wannan bai sa ta ji son shi ya ragu a zuciyarta ba. Haba mai Amal, ai ni yanzu ido na a rufe yake, ni makawo ne, ban ganin komai sai Amal, ba wata mace a gabana sai mai Amal. Zuciyar Aliyu taki ce sai yarda kika yi da ni. Ina son ki mai Amal, son da ban san yawansa ba da iyakarsa ba. Damdam ta ji kirjinta na bugawa saboda jin maganar da yake a waya da alamar da Amal yake magana. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tace shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.